الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 21 ga watan Jumada Athaniya a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Mujaddadi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama.
Amin.
Daga masallacin Ihya'us Sunna wanda ke unguwar Gwammaja cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 24. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun fara karatu cikin Ɗariƙus Sunnatil Muhammadiyya fi babil wudu, ko Ɗariƙus Sunnati fi babil wudu, kamar yadda Shehu ya ambata. Mun tike da ƙarshen inda Shehu yake cewa ghafarallahu lana, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, ko mana cikon hadisi na Humran Maula Uthman ibn Affan da ya ce manzan Allah fihi ma nafsahu ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Haka ne? To sai Shehu ya ce wa fi sahihil Bukhari aidan, hadisi ya zo a cikin sahihil Bukhari har ila yau, an Umar ibn Abi Hasanin, daga Umar ɗan Abi Hasan. To wannan cewa Umar ɗan Abi Hasan galat ne, kuskure ne, tuntuɓan alƙalami ne. Alkamalu lillah, kamala ta Allah ce. Duk yadda malami ya kai da burin ƙasarsa zai iya kuskure, domin shi ɗan adam daman haka yake. Manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata'un, duk ɗan adam zai iya kuskure. To anan Shehu yayi tuntuɓan alƙalami. Sahabin da ya jingina wa hadisin ba haka sunansa yake ba. Shine mai ta'aliki yace bayan ya sauke lamba yace as-sawabu an Amr bin Yahya an abihi, daidai shine daga Amru dan Yahaya daga babansa, ba daga Umar dan Abi Hasan ba. Annahu sa'ala Abdullahi ibn Zaidin, cewa shi Amru ɗan Yahaya daga babansa cewa shi baban nasa ya tambayi Abdullahi ibn Zaid, ana nufin Abdullahi ibn Zaid ibn Asim. Sahabbai masu wannan suna mutum biyu ne, kowannensu sunansa Abdullahi ibn Zaid, a sunan kaka ne kawai suka bambanta. A alwala Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ne, a kiran sallah kuma Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi. Da haka waɗannan sahabban guda biyu ne masu suna iri ɗaya, a sunan kaka ne suke bambanta. To da haka ko da kaga an ce an Abdullahi ibn Zaid, in dai a maganar alwala ce, to Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ake nufi. Shine yayi ruwaya a ɓangaren abin da ya shafi alwala, amma shi wancan sahabin hadisinsa ɗaya ne, kuma shi a kiran sallah yayi ruwaya. An gane ko? To wannan sahabi Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, Allah ya ƙara masa yadda, an tambaye shi an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaya annabi yake alwala. To kaga ko da wannan zai nuna maka girma da martabar sahabbai. Su suka rayu da annabi, su suka san ayyukansa, ba ta wata hanya da ka isa ka samu labarin annabi sai ta kansu. To shi yasa da yawa daga cikin al'umma wasu ba sa gane haɗarin 'yan shi'a ta fuskar zagin sahabbai. Idan suka ɓata sahabbai fa sun ɓata addinin ne, saboda hanyar addinin ce suka rusa. Da haka duk wanda yake kai wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama hari, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, manufarsa ita ce ya rusa addinin. In ya ce maka Anas ba mutumin kirki ba ne, Anas ya rawaito hadisi sama da 1000, sama da 1000. To wannan hadisan gaba ɗaya 1000 ka kwashe su, sai ka samu addinin musulunci ya raunana da yawa, abubuwa da yawa na ibada za su kuɓuce maka.
To haka nan wani ya zo ya darawa Abu Huraira. Abu Huraira yana da hadisai sama da 1000. Ya ɓata ma Anas, kenan ya ɓata hadisai 1000, ya ɓata ma Abu Huraira, ya ɓata hadisai 1000. Haka zai rinka bin sahabban ɗaya bayan ɗaya yana cewa ai wane ma ba mutumin kirki ba ne, ai wane ma kaza. To sai ka wayi gari gaba ɗaya abin saƙon shine addinin babu, an rusa shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki da ya sama sai ya sa mata tsaro. Tsaron da yawa sama shine mai taurari. In dai da taurari a sama ba abin da zai samu sama. Idan Allah yana so ya rusa sama, farkon abin da zai kawar mata shine taurarinta. Shi yasa a alamomin tashin alkiyama ya ce wa idhan nujumun kadarat, in muka kore taurari to sannan sai sama ta rushe. Shine manzo Allah ya ce da zarar taurari sun tafi to sama za ta rushe. Yace sahabbaina kuma suna cikin aminci, ni Allah ya sa in zama amincin su, matuƙar ina cikin su ba abin da zai taba mun su, amma da na bar su to kuma shikenan sai abin da ya faru. To sannan su kuma sahabbai su ne aminci ga wannan addini, da an taba su to shikenan kuma magana ta ƙare. Ina fata an gane. To da haka dai wannan sahabi aka tambaye shi game da yadda annabi yake alwala. Fada'a bi taurin, sai ya ce to a kawo masa ƙoƙo mimma in na ruwa. Da aka kawo masa fatawadda'a lahum, sai yayi alwala a aikace ga waɗanda suka yi masa tambayar. Yayi musu practically ba theoretically ba, ma'ana yayi musu a aikace ba a magance ba, wanda a ƙa'ida ta ilimin koyarwa, teaching method, suna cewa at-ta'alimu bil fi'li awqa'u fi an-nafsi min at-ta'alimi bil qawli. Ka koya wa mutum abu a aikace yafi ka koya masa a magance. A aikace an fi fahimtar abu. Shi yasa duk wani abu wanda yake da rintsi kuma yake da mahimmanci, annabi ba da baki yake karantar da shi ba, a aikace yake karantar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya sahabbai alwala a aikace, yasa aka kawo ruwa yayi alwala suka gani. Ya koya wa al'ummarsa gaba ɗaya wankan janaba a aikace, yayi a gida matansa suka gani suka rinka gaya wa mutane. Ya zo masallaci yasa aka kawo masa ƙatoton benci ko teburi ya hau yayi sallah a aikace, ya ce inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati. Nayi muku haka ne dan ku iya koyi da ni, ku san yadda nake sallah, sama da yadda za a yi ta gaya ma. To haka nan da ya zo aikin haji ya ce khuzu anni manasikakum, ku kalle ni da kyau ku ga yadda nake aikin haji ku koya. To da haka wannan yake nuna maka koyarwa a aikace ya fi koyarwa a magance. Duk abu mai mahimmanci in ana so mutum ya sani ya fahimta, to aikata masa shi ake yi a aikace. Da haka annabi ya karantar da sahabbai a aikace, sannan su ma kuma sun karantar da 'yan bayansu tabi'ai kenan a aikace, da haka da haka har abin ya zo mana. Akwai abin da duk yadda za ka yi ta gaya wa mutum in baka koya masa a aikace ba, kwatance ne kawai. Ɗaya daga cikinsu shine aikin haji. Duk yadda za a zo a garuruwan mutane a yi musu ka'aba ta wasa don a koya musu, a ɗauki malaman bita ko ƙwararru ne, in dai ba za a koya musu a aikace ba, to wallahi ba za su iya ba. Saboda duk yadda kaga ka'abar wasan nan da yadda aka sa ka sa hirami na wasa duk ka gwada, to da ka shiga Makka labarin canja yake yi. Da ka yi arba da ita ka'abar gasken, to sai kaga labarin ya canja. Shi yasa ko mutum ya yi wannan abubuwan na bita da sauransu wajen aikin haji, in za ka tafi, in dai zuwan farko ne, makalewa wani wanda ya sani, makalewa wani wanda ya iya, wanda shi ba zuwansa na farko ba kenan. Shi yasa hikimar shari'a an yadda wani yayi wa wani aikin haji, amma sharaɗin shine me? Ya zama ka iya, ka taɓa yi, ba wai ba daga kansa za ka fara ba. Dan yaro baya ɗaukar yaro sai dai rugumanni mu faɗi. Da haka idan yanzu kana so wani ya maka aikin haji ko ya wa iyayenka, to sharaɗin farko shari'a ta yadda ai haka, amma nemi wanda ya taɓa yi, ya yi nasa, ya san yadda ake. Domin yin farko dole ne sai an yi kurakurai da yawa, to ya zama ya gama koya a nasa. Ba ka ganin ko mota ce in ana so a koya ba a siyan mai tsada a farko, ya jigari jigari ake siya akwala a ɗan bubbuge ta, in ka iya to sai ka siyar da ita sai ka siyo mai kyau. Amma ka sai mai tsada da ita zaka koya, to sai ka rarrabke ta. Da haka mu kiyayi wannan da kyau. To da haka dai wannan sahabi yasa aka kawo masa ƙoƙo da ruwa a ciki, fatawadda lahum, yayi musu alwala ga yadda yayi.
Fa akfa ala yadayhi fa ghasalahuma salasan, ya karkato ruwa akan hannuwansa guda biyu ya fara wanke su sau uku. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sannan sai ya ɗauki hannunsa na dama sai ya shigar cikin ƙwaryar. Domin a farko daman idan zaka fara alwala ana so ka wanke hannuwanka sau uku kuma a waje, ba tare da ka shigar da hannunka cikin ƙwaryar ba, saboda tayu hannun yana da dauɗa. In ka wanke shi sau uku a waje to yanzu ya tsaftata. To yanzu in abin alwalan naka buɗaɗɗe ne, mai buɗaɗɗen baki wanda hannu ke iya shiga, to daga nan kuma sai ka ci gaba da sa hannun dama kana ɗebowa. Da haka sai ya shigar da hannunsa bayan ya gama wanke su guda biyun a waje, sai ya shigar da ta dama fil ina'i cikin mazubin. Fa madmada wastanshaqa wastanthara thalathan bi thalathi gharafatin mimma, sai ya kuskura baki ya shaƙa ruwa ya face sau uku da kamfata uku ta ruwa. An gane ko? Idan mutum ya ɗebo ruwa in zai kuskura baki ya guntsi rabi, ya shaƙi rabi, ya face, ɗaya kenan. Ya sake ɗebowa ya guntsi rabi, ya shaƙi rabi, ya face, biyu kenan. Amma wanda suke rabawa sai ya gama wanke baki sannan ya zo ya shaƙa ruwa, wannan ba alwala annabi bace ba. Annabi bai koyar da haka ba. Ba a raba kuskuren baki da shaƙa ruwa. Kuma wajen rabawar wasu sukan yi wani abu, wani zaka ga yayi aiki shida da ɗiba shida, alhalin aiki uku ne da kamfatar ruwa uku. Amma wani sai ya aiki shida, kamfatar ruwa shida, ya ɗebi ruwa ya wanke baki sau uku daban-daban, sannan ya sake taɓowa ya shaƙa hanci sau uku daban-daban. Kaga ɗiba shida, aiki shida. A'a, ba sittin min sittin ba ne, salasin min salasin ne. Akwai kuma mai yin sittin min salasin, aiki shida, ɗiba uku. To wannan ma duk ba daidai ba ne. Abin da ya tabbata shine salasin min salasin, ɗiba uku, aiki uku, kuma a tare da juna babu rarrabewa. Bayan ya gama haka, thumma adkhala yadahu fil ina'i, sai ya sake shigar da hannunsa na dama cikin mazuban ruwan. Wa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke fuskarsa ita ma sau uku. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sannan ya sake shigar da hannunsa cikin mazubin ruwan, ya ɗebo. Fa ghasala yadayhi ila almirfaqaini marrataini marrataini, sai ya wanke hannuwansa kuma zuwa gwiwar hannu nan kuma sau bibbiyu sau bibbiyu. Da haka wannan yake nuna alwala ana iya bambantawa, inda ake wankewa sau uku uku, wani lokaci wani wajen kai sau uku, wani wajen kai sau biyu, ba laifi ba ne. Kamar ana akwai alwalar da mutum zai iya yin ta sau uku uku duka, banda shafar kai, banda wanke kafa. Akwai kuma wanda zai iya yi uku uku duka, banda shafar kai har da wanke kafa. Akwai kuma wanda zai iya yin ɗaiɗai ko kuma bibbiyu duka, banda shafar kai, banda wanke kafa. Akwai kuma inda zaka iya cakuɗawa, wani wajen kai uku, wani wajen kai biyu, kamar nan. Duk da wasu malamai suka ce irin wannan sai a tsaya a iya yadda ruwaya ta zo da shi. Kun ga nan ina ne aka yi biyu? Hannu zuwa gwiwar hannu kawai shi aka yi biyu, amma sauran fa uku uku ne. To da haka wasu malamai suka ce sai dai kai irin haka: wanke hannu da farko zuwa wuyan hannu sau uku, kuskuren baki, shaƙa ruwa, facewa sau uku, wanke fuska uku uku, amma wanke hannu zuwa gwiwa hannu sai kai biyu. To amma wasu malaman suka ce a'a, za ka iya saba haka, wani wajen kai biyun, wani wajen kai ukun, ba sai yadda ya zo ba, domin ya dai tabbata inda ake wankewa sau biyun ana iya sau ukun ana iya ragewa ya zama sau biyu. To sannan wajen wanke hannu zuwa gwiwar hannu dole fa sai an sake shigar da kuma me? Tafin hannu. Dole sai an sake shigar da tafin hannu. Akwai wanda zaka ga in ya zo wanke hannu zuwa gwiwar hannu alwala sai ya rinka tsayawa daga nan yana wankewa haka. To bai yi ba, daga nan ɗin ake ɗaukowa duka. Duk da cewa da farko ka riga ka wanke nan, amma duk da haka a wankewa ta biyun in zaka wanke zuwa gwiwa hannu to sai kuma ka sake haɗuwa tun daga saman hannunka, ma'ana tun daga tafukan hannayenka.
Allah ya ba da lada.
Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sannan ya sake shigar da hannunsa cikin ƙwaryar alwala, fa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa. Fa aqbala bi yadayhi, ya fara ta gaban goshinsa da hannuwansa guda biyu, wa adbara, ya tafi zuwa baya. Ko aqbala, ya fara daga gaba ya tafi, wa adbara kuma ya dawo da su.
Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sannan ya sake shigar da hannunsa cikin ƙwaryar alwala, fa ghasala rijlaihi, ya wanke kafafuwansa guda biyu. A nan ku lura da kyau, da aka ce an yi shafar kai, ba a faɗi shafar kunne ba. Wani kada ya ce ai kenan wannan alwalar babu shafar kunne. Akwai shafar kunne. Shi kunne wani ɓangare ne na me? Na kai. Da haka in an ce an shafi kai, an shigar da shafar kunne cikin shafar kai. Domin manzo Allah ya ce al'uznani minar ra'asi, kunnuwa biyu ɓangare ne na kai. Shi yasa ma ba a sabunta ruwa ga kunnuwa. Abinda malamin fikihu suke faɗa na cewa sabunta ruwa ga kunnuwa cikin sunnonin alwala, wannan bai tabbata sunna ba ce, hadisi ne bai inganta ba. Manzo Allah da danshin da ya shafi kansa da shi yake shafar kunnensa. Ba a tajdidul ma'i lahuma da ake cewa sabunta ruwa ga kunnuwa in za a shafe su, ba a yi. Da danshin hannunka wanda ka shafi kanka da shi, da shi kuma za ka shafi kunnuwanka. Da aka fa gasala rijlaihi, ya wanke kafafuwansa guda biyu. Kun ga a nan ma wanke kafafuwa ba a ce sau biyu ko sau uku ba. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo kafa kawai a wanke ta ba tare da yi mata adadi ba. Akwai kuma ruwayoyin da suka zo da cewa ita ma za a wanke sau uku ko sau biyu. Shehu ya ce wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wa sallama fil wudu'i, yana daga cikin tafarkin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a alwala, bal fi amrihi kullihi, kai bari ma cikin dukkan lamuransa. To cewa dukkan lamuransa a nan akwai ƙaidi. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce al-umuru allati tata'allaqu bin nazafa, al'amura ana nufin na tsafta, na tsafta. An gane ko? Ba za a faɗa ƙofa buɗe ba, saboda akwai abubuwan da ba zai yiwu ba mai hankali ya yi su da dama. To amma sau da dama malamai sukan faɗi haka ƙofa buɗe, wani sai ya ɗauka cewa shi annabi komai ma da dama yake. A'a, komai da ya shafi tsafta da dama yake yi, amma kishiyar haka baya yin sa da dama. To shine Shehu ya ce yana daga cikin sunnar annabi a babin alwala, kai ma a cikin dukkan lamura, ana nufin na tsafta, attayamunu, farawa da dama, na daban, yin hakan mustahabbi ne, abu ne wanda ake so. To sai mu gwada mu ga kamar me da me. Yanzu dai a magana alwala muke. Abin da ake nufi, duk inda gaba take biyu a jikinka a alwala, in za ka wanke to da ta dama za ka fara. Kaga mutum yana da hannuwa guda biyu, to wajen wankewa da ina zai fara? Dama. Yana da ƙafa guda biyu, kenan wajen wankewa da wacce zai fara? Dama. To haka nan in wajen wankan janaba ne, ka fara da tsagin dama sannan ka taho tsagin hagu. To haka nan in shiga masallaci ne, ka shiga da kafar dama, fita da hagu. In shiga ban ɗaki ne, ka shiga da kafar hagu, ka fito me da dama. Kaga saboda can ƙazanta ce. In face majina ne, ba a yi da hannun dama sai dai da me? Hagu. In tsarki ne, ba a yi da dama sai dai da me? Hagu. In tofar da majina ne, ba a tofarwa ɓangaren dama sai dai hagu. To wannan shine. Amma dukkanin wani abu wanda ba wannan ba na tsafta, to da dama ake farawa. Sa tufafi, annabi da dama yake farawa, cirewa kuma ya fara cire hagu. Sa takalmi, dama, kafar dama yake farawa, in zai cire kuma ya fara cire kafa hagu. Taja kai, in zai fara ɓangaren dama yake fara tajewa, sallallahu alaihi wasallam, ya kare da hagu. In zai sa kwalli, idan dama yake farawa, ya kare da idan hagu. Dogaro da hadisin Aisha wanda za mu karanta. Shehu ya ce wa fi sahihil Bukhari an Aishata radiyallahu anha qalat, hadisi ya zo cikin sahihil Bukhari daga Nana Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yu'jibuhu tayammunu, farawa da dama yana burge shi, yana ƙayatar da shi. Idan ya ga kana abu ba da dama ba, sai ce yi da dama in dai na tsafta ne. Idan kuma ka fara da daman, to sai ya ji daɗi, sai ya ji daɗi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yaro ƙarami, Umar ibn Abi Salama, agolansa ne, ɗan na Ummu Salama. Yaron an zuba masa abinci yana ci, sai yake cin ko ina a cikin kwanan, baya cin gabansa, hannunsa wa yaduhu tatishu fi sahafati, hannunsa yana ta kai kawo a cikin akushi.
Ya ci can, ya ci can, ya ci can. Sai Annabi ya ce, ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, in zaka ci abinci fara da bismillah. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, bismillah cin abinci babu arrahmanir rahim, bismillah ce kadai. Duk wani zikiri da a farkonsa bismillah ne, zaka ga ba a ƙarasa me arrahmanir arrahim. In ka ƙarasa kayi bid'a. An gane ko? Waya kifa inda amrihi wa nahyi. Dan kada wani ya zo ya ce maka, to me arrahmanir arrahim din ba sunan Allah ba ne, ko kun fiye kakale. Allah ya fi ka sanin arrahmanu sunan Allah ce, amma bai cika ba. Manzo Allah ya fi ka sanin arrahmanu sunan Allah ce, amma bai cika ta ba, sai ya tsaya a nan. Da haka in abinci zaka ci, bismillah ake cewa, amma ba a cewa arrahmanu arrahim. In kwanciya zaka yi, bismika rabbi wada'atu jambi, babu arrahmanir rahim. Ko bismika allahumma amutu wa ahya. An gane ko? Ko addu'ar saduwa da iyali, bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, da sauransu. To da haka manzo Allah ya ce masa, kai yaro, in zaka ci abinci ka rinka fara da bismillah, wa kul bi yaminika, kuma ka rinka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Sai dai in abincin daban-daban ne, to a nan ne Annabi yakan zazzaba. Idan ka kawo masa abinci daban-daban, to yakan ci nan, ya ci can, ya ci can. Amma in abincin iri ɗaya ne, to yana cin iya gabansa ne har sai inda buƙatarsa ta kawo, har inda ya tike gare shi. An gane ko? Yawwa. Da haka a kula, idan abinci tuwo ne da nama, to ba laifi nan ka gutsuri tuwo, can kuma ka ɗauko nama, dan kar wani ya ma wayo ya tara nama a gabansa ya ce ai Annabi baya ɗaɗɗauka.
Ba da lada.
Sai kaga ya shaka musalla. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum shi kuma da girmansa, amma yana cin abinci da hagu. Sai Annabi ya ce masa, kai, daina ci da hagu, sa dama. Sai ya ce, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Mai ruwaya ya ce ya faɗi haka ne da girman kai, shi yana ganin ya girma, ya fi ƙarfin a yi masa wa'azin wai ya ci abinci da hannu na dama. Faƙala la astati, ya ce ba zan iya ba. Sai Annabi ya ce lastata'ata, kar ka iya ɗin. Ya ce take sai muka ga hannun ya tsotse, ya zuƙe, ya shanye. Girman kai rawanin tsiya ya ja masa. Shikenan kuma tun daga nan hannun ya yi kwandam, ya lalace. So kaga wannan yana nuna mana illar ci da hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'kulu bishimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimal. Kar ku rinka cin abu da hannun hagu, shedan ne yake ci da hagu. To yau da yawa mutane sun zama shedanu ba su sani ba, da da'awar wayewa, da da'awar gayu, da da'awar boko, sai a zo a haɗa maka cokula dama da hagu a mai da kai wani. Kuma za ka sha mamaki, wasu sun ma fi iya hagun sama da me daman, kuma ganin dama ne, sa kansu suka yi, sa kansu suka yi. Da haka ya ɗan uwa, a matsayinka na musulmi kana da addini, kuma wayewarka tana cikin addininka, burgewarka tana cikin me addininka. Ko ina aka, ko fadar fafaroma ko fadar sarauniyar Ingila aka gayyace ka, aka kawo maka abinci da cokali ka ci da hannu, watsar da banza, ci da dama. Na ɗaya hannunka ka ci da dama. In ka ci da cokali ba laifi, amma inda za ka burge ma ka nuna musu kai ɗan gargajiya ne, sa hannunka da biyar, nan ne za ka fi karya ƙashi ka more. Amma yaushe za a wani karya ƙashi da wuƙar banza ta ƙarya? Allah ya ji kan ɗan Maraya Jos, ba haka ya ce ba? Ya ce mahaifiyarsa tun yana yaro haka ta koya masa, da an kawo cokali sai ta ce ubanka bai gada ba, wanke 10 ka tsoma biyar. Kaga tarbiyya ta dauri ko? To wannan tarbiyya ce ta addini. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwa da dama, fara abubuwa masu albarka da dama yana burge shi. Kuma ko da a ce ana zaune ne a majalisa, Annabi idan ya ci abinci, in abu ne wanda zai miƙa wa wani shi ma ya ci, to na dama yake miƙawa. Shi yasa zaka ga sau da dama Abubakar shine a daman Annabi. Abdullahi dan Abbas zai ce an taɓa samun kuskure, na riga Abubakar zuwa sai na zauna a dama, da Abubakar ya zo sai ya zauna a hagu. To sai aka kawo Annabi nono, ya sha, ya sha, ya sha, sai zai bayar, ya duba ya ga ni ne a dama, a ƙa'ida ni za a bawa tunda dama ake bawa, to amma kuma ni yaro ne, Kuma ga Abubakar shi kuma a hagu, shi kuma shi Annabi shi ya fi so ya ba. Da shi ne sai Annabi ya ce, yaro, za ka yadda mu ba da damarka ga wani? Abubakar ya sha yanzu, duk da shi yake dama, amma dai asali kai ya kamata a ba. Sai ce, a ya ma'aikin Allah, ban yadda ba. Ibn Abbas ya ce haka Annabi ya miƙo min ya bani na sha. Dama tana da albarka, shi yasa ko so ake a nuna matsayin mutum sai a ce na hannun dama ko? Aisha ta ce fi tana'ulihi, wajen sa takalmi, Annabi yana son ya fara sa kafar dama, wa tarajjulihi, da kuma taje kai, yana farawa da taje ɓangaren dama, wa tuhurihi, da kuma wankansa da alwalarsa. Tuhur a nan ana nufin wankan janaba da kuma alwala. Shine Annabi ya ce at-tuhuru shatarul iman. Tsarki ana nufin alwala ko wanka, shatarul imani, rabi ne na sallah. Imani da ake nufi a hadisin nan shine sallah. Duk mutumin da zai yi sallah in yana da janaba sai ya wanka, ya ci rabin tafiya. Duk mutumin da zai yi sallah in bai da alwala sai ya alwala, to ya ci rabin tafiya, yanzu saura rabin. Shine at-tuhuru shatarul iman. Domin sallah ana kiranta da suna imani. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, bi ma'ana salatakum. Imam al-Bukhari yayi babi, babun salatukum imanukum. Wa fi sha'anihi kullihi, haka nan cikin dukkanin sha'aninnukansa. Ana nufin sha'aninnuka na me? Na tsarki da tsarkaka, kamar yadda muka faɗa. Awradahu al-Bukhari fi babi tayammuni fil wudu'i wal ghusli. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a babin farawa da dama a alwala da kuma wanka. Shehu ya ce intaha bayanu tariqi sunnati al-muhammadiyyati fi babil wudu'i. Ya tike bayani na tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a babin alwala, ala sabili tanbihil uqala ila ala sabili al-ihsa, bisa ga tafarki na faɗakar da masu hankali, ba wai iyakancewa ba. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce albida'u fil wudu'i, bid'o'i na alwala. An gane ko? Biɗa ta shiga ko ina da ina, ta shiga aƙida, ta shiga ibada, ta shiga mu'amala. To dole ne mutane suna da buƙatar a tantance musu, a wawware musu. Da yawa abubuwan da muke mun ɗauka addini ne, kai ma mun ɗauka imani ne da san Allah, amma a ƙarshe sai a wayi gari ashe kawai shirin ɓaci ba ne baba. An gane ko? Yanzu da yawa za ka ga mutane, misali kamar yadda na sha gaya mana wannan, in an zo sallah ka ga mutum sai ya taɓa inda zai yi sujjada sau uku, kai sai ka ɗauka wani tsantsan tsoron Allah ne, amma wallahi shiriri ta ce, ba addini ba ne. An gane ko? Shehu zai gaya mana shedan yana da hanyoyi da yawa da yake batar da mutane. Wani kai tsaye shedan ya batar da shi ne ta hanyar sabo, sai gan shi yana ta budin cikin sabo. Wani kuma shedan yayi yayi ya jefa shi a sabo ya kasa, ya kasa kai ka gidan giya, ya kasa kai ka zina, ya kasa kai ka kaza, to fa ba zai ƙyale ka ba. In a masallaci kake ma zai biyo ka masallacin. Su na masallaci su ma akwai hanyar da yake dana musu tarko, saboda dai dole baya so mutane su tafi lahira 100% ba matsala. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi neman masu taya shi zaman wuta yake yi. In ya je kasuwa ya kwashi rabansa a can, ya je ofisoshin gwamnati ya danka a can, ya taho kasuwa ya ɗiba, ya taho binni ya ɗiba, ya taho ƙauye ya ɗiba, ya zo masallaci ya ɗiba, amma kowa da irin dabarar da yake jansa da shi. To da haka ya kamata mu kiyaye. Shehu ya ce wa amma ma ahdathahu nasu fi hadha babi, amma dangane da abin da mutane suka farar suka kirkiro a wannan babi, allazi huwa babul wudu'i, wanda shine baban alwala, min albid'i shaytaniyya, na daga bid'o'in shaytan, fa min zalika, yana daga haka, kasratu sabbil ma'i alal udwi, kwararawa gabbai ruwa ba tare da iyakancewa ba. Kaga wani ya danna hannunsa a famfo kawai zuba yake yana murzawa, ko ya tura kafarsa a famfo kawai zuba take yana zuba yake yana cudawa. To wannan zubar da ruwan babu ƙauƙautawa shi ma yana daga cikin bid'o'i wanda shaiɗan ya ingiza mutane zuwa gare su. Shehu ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, barnar ruwa a wajen alwala ko wanka biɗa ce ta haram bisa ga ijma'in malamai. Ko mun wadatar ruwan da kake da shi, ko mun wadatar famfo da kuke da shi, kai ko akan teku kake, Domin ita ibada tana da ƙa'ida, wadata ba ta canja ta, kamar yadda talauci ma kuma me baya canja ta. An gane ko? To da ka Shehu ya ce, liman ya taqidu anna dhalika dinun qayyimun wa kamalun min fi'lihi bi ra'yihi al-fasid, musamman ga wanda yake ganin yin hakan ma wata kamala ce, yin hakan ma shine daidai a addini, to wannan abin da yake aikatawa babban haramci yake aikatawa, domin yana yi ne da aikinsa na kankin kansa da ra'ayinsa ɓataccen ra'ayi. An gane ko? Wa illa, in kwa yana yi ne ba yana jin daidai yake ba, shi a bai sani ba ne sai yake yi, to fa bid'atun makruha, yana yin abin da ba a so, ya daina. Ku gane, niyya takan bambanta mutane ko da aikinsu ya zama iri ɗaya. Gashi wannan yayi ɓarnar ruwa amma shi nasa haramun ne, wannan yayi ɓarnar ruwa amma shi nasa bai kai haramci ba, makaruhi ne. Saboda me? Saboda niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Shi wannan yana ganin daidai yake, shi kuma wannan yana ganin me? Shi bai ɗauka daidai yake ba, shi kawai ya ɗauka cewa haka ake yi. Amma shi ko wannan yana ganin ma daidai yake, lada ma Allah zai bashi. Bari in daɗa fito mana da abin fili kila yadda za mu fahimta. Da wanda yake kiɗa da waƙa da kiran sunan Allah da sunan addini, shi lada ma zai samu. Da wanda yake kiɗa da waƙa da kiran sunan Allah amma shi yana yin abinsa ne na gargajiya, yana jin kawai roƙo yake, neman kuɗinsa yake. Suna da bambanci? A niyya suna da bambanci, amma aiki duk ɗaya suke. Yanzu da wanda ya buga mandiri ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, da Shata da ya buga kalangu ya ce mun tsaya da Annabi Muhammadu, me bambancin abin da suka yi? Babu, duk kiɗa suka yi. Bambancin aniya ne. Shi yanzu wannan yana ganin ma ibada yake, lada Allah zai bashi. Amma shi ko Shata ba ruwansa, shi kawai neman kuɗinsa yake ko? To malamai suka ce me wancan ya fi me wannan haɗari. Shine abin da Shehu yake so ya nuna mana anan. Duk mutumin da yake saɓo kuma yake jin lada ma Allah zai bashi, to ya fi haɗari akan mai saɓan da ya san saɓo yake yi, shi bai ɗauka addini yake ba. Ko a wajen warkarwa, wannan sai ya riga warkewa ya tuba sama da wancan. Mai saɓo wanda ya yadda saɓo yake ya fi sauƙin me warkewa da tuba akan mai saɓan da yake jin shi addini yake, lada ma zai samu. Ina ba ta fahimci wannan. Shi yasa Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Kuna so in gaya muku wanda yafi asara aiki da tabewa? Kamar mun ce eh Allah gaya mana, sai ya ce allazina dalla sa'ayuhum fil hayati dunya. Su ne wanda ayyukansu sun lalace tun a duniya, ba sai an zo lahira ba, tun daga duniya ayyukan a lalace suke. Amma wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma tsammanin su abu mai kyau suke yi. Domin shi yanzu wannan bakin rai bakin fama zai iya ɗaukan makami akan ya kare wannan bid'a ta, saboda kamar kai ne kana sallah kamar yadda Annabi ya koyar, ai kana jin ko ka mutu akan haka ba matsala. To shi ma fa haka yake ji, kuma shi bid'a yake. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a, a lahira zaka ga waɗansu fuskoki a tsorace a firgice. Me yasa? Amilatun nasiba, sun yi aiki wa sun wahala. Yan bid'a kenan. Aiki dai na baban giwa, aiki dai na wahala, ba kamar ya bid'a. Ita ce yanzu nan sai ta sa kaka kewaye Kano a ƙar. In ba bid'a ba, in kai ɗan kasuwa ne, gidanka yana Fage, in za ka ƙarasa Sabon Gari sai ka ji sai ka hau a Daidaita Sahu ko? Amma da bid'a sai ta ɗauko ka daga mil 9 sai ta kai ka Sabon Gari a ƙar. To kaga ai ƙarshen wahala kenan. Amilatun nasiba, an yi aiki an sha wuya. Ba su da kansu haka suke cewa mun sha rana mun sha wuya ba? Ƙwarai sun sha rana sun sha wuya. To kamata yayi wanda ya sha rana ya sha wuya ya samu me? Amma Allah ya ce ba za a samu ba. Tasla naran hamiya, kuma duk da haka wuta za mu tura shi. To wannan ne haɗarin da ya kamata mutane su gane. Sau da dama abin da shaiɗan yake nuna wa masu bid'a, ai tun da sun sha wuya, ai Allah ma zai ba su lada. Ko dan wannan wuyar da muka sha, to shi Allah ba ruwansa, ba ruwansa da wahalarka. Waye sa ka? Waye sa ka? Da haka shi Allah ba a yi masa Kwarjini da wahalar da ka sha, kamar yadda ba a yi masa kwarjini da yawa. Wani abin da bid'a da shedan suke nuna masa, ya zai a ce duk yawan nan namu Allah ya samu auta. Yau gayyan na lakwace fa, inji kala rawi. Me wani yawan? Ai yawa baya wa Allah. Baka san Allah ya taɓa halakar da duniya ba duka ya kifar da ita? Ba zai yi asara ba, baya asara. In duk duniya ta shiga aljanna ka shiga wuta, kai kai asara fa. Idan duk duniya ta shiga wuta ka shiga aljanna, kai kai riba. Kuma shi Allah baya asara. Ya ibadi inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Ubangiji ce ku bayina, ni ayyukan ku kawai tara muku nake, ni kawai mai tara muku ne. Ba dai na gaya muku ka'idojin aikin ba, na gaya muku yadda za a yi aikin, ya rage muku. Ni kawai nawa aje muku ne. To kaga ya kamata mutane su gane ka'idar Allah. Ba yawan aiki yake so ba, me yake so? Kyan aiki. Shi kuma aiki baya kyau sai an yi shi bisa ga ka'idar da wanda ya ce a yi aikin akai. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ba aktharu amala ba. Ubangiji ya halicci mutuwa da rayuwa ne dan ya gwada ku ya ga wa zai fi kyakkyawan aiki, ba yawan aiki ba. Mun sha faɗa wannan. Idan yawan aiki Allah yake so a duniya, ba zai ‘yan adam ba, da mala'iku zai yi. Mala'iku ma sai da suka soki lamirin halitta Adamu cewa ai mu muka fi cancanta. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa halifa na a ban kasa, Adamu kenan da ƴaƴansa. Suka ce ya Allah, yanzu zaka sa wanda zai zubar da jini, yayi kaza, yayi kaza. Suka faɗi laifuffukan da ɗan adam zai yi. Suka ce to amma ga mu muke maka tasbihi, ba ma gajiya, ba ma kaza, mu ba ma cin abinci, yunwa ba ta kama mu, bacci baya kama mu, ba ma aure, ba ma buƙatar iyali, kawai ibada muke maka. Inda yawa yake so na aiki sai ya sawa wa'annan su suka fi cancanta. Amma sai ce inni a'lamu ma la ta'lamu, ina da wani sanin da ku ba ku da shi, ba ku a ɓangaren ku da na yi ku yawan ibada nake so, da ka sai na yi ku. Amma su ƴan adam da zan yi ba yawan ibada nake so ba, biyayya nake so in gani. Wa zan ce yi yayi, wa zan ce bari ya bari, shi nake so. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ir rasula mimman yanqalib ala aqibai. Allah ya ce ba mu juya alƙibla ba sai dan mu nuna mu gane wanda bai sani ba ya sani, waye zai bi annabi, waye zai saba masa. Daka abin da ake so din biyayyar, tsaya a nan tsaya, kar ka wuce, kar ka wuce. Amma ka wuce to ka faɗi, baka ci jarabawa ba. Allah ya sa mu gane. To da haka Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce yana daga cikin abin da mutane suka kirkira a babin alwala shine waɗannan abubuwa, musamman idan mutum ya yi su da niyyar shi lada ma yake samu, to wannan abin da ya aikata ma ya zama haramun, domin yanzu yayi wa addini ƙarin abin da babu shi. Amma idan mutum yana yi ne ya ɗauka daidai yake yi, kila a rashin sani ko ya san ba daidai ɗin yake ba, amma shaiɗan ya ruɗe shi, to wannan da ɗan sauƙi sauƙi. Shehu ya ce kama ta ƙaddama fi babil ghusli, kamar yadda bayani ya gabata a babin wanka. Sai ce wa fir risalati, ya zo a cikin risala ta Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, risala dai ta Malikiya. Ibnu Abi Zaid ya ce wa qillatul ma'i, da karanta ruwa a wajen wanka ko a wajen alwala, ba a son yawan amfani da ruwa har ya wuce iyaka, tare ma'a ihkamil gusli, tare da kyautata wankewa, ya zama ruwan ba da yawa ba kuma wankewar ya zama da kyau. Sunnatun, wannan ma sunna ne daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasarafu, shi kwa barna da wuce gona da iri da yawaitawa wajen amfani da ruwa, fihi, wajen amfani da ruwa a wanka ko a alwala, guluwun, wannan wuce gona da iri ne, wa bid'atun, kuma bid'a ne. Wa qala Ahmad Zarruq, Ahmad Zarruq ya faɗa fi Umdatul Murid Sadiq, a cikin littafi mai suna Umdatul Murid Sadiq, ya'ani liman yara zalika dinan, ya ce ga wanda duk yake ganin yin hakan addini ne, fancal fancal da ruwa da yawan barnatar da ruwa, har yake ganin hakan ma addini ne, qayyiman, miƙaƙƙewa, kamalan, kuma kamala ne, min fi'ilihi, amma daga aikin kankin kansa, to wannan shi ma shine wanda ya aikata haramci.
Shehu ya ce wa min zalika, yana daga bid'o'in alwala, az-ziyadatu ala thalathi, ƙari akan wankewa sau uku. Duk inda shari'a ta ce a wanke sau uku, in ka wanke sau huɗu to kayi bid'a. Malamai kuma suka ce da na ɗayan da na biyun da na ukun ma duk sun ɓaci sakamakon ka ƙara na huɗu. Ga ƙaramin misali don mu daɗa fahimta. Sallah asuba raka'a nawa ce? Biyu ce. Yanzu da mutum zai ƙara ta ta zama uku, kaga Allah ba zai ɗauki biyun ya ban masa ɗaya ba, duk ukun zai rusa. To wannan yana daga cikin illar bid'a a addini, rusa asalin mai kyan take. Sallar asuba biyu ce, in ka ƙara mata ɗaya ta ɓaci, kai ko sujada ka ƙara. Sallar azahar huɗu ce, in ka ƙara mata ko ka rage mata babu ita. To ina wanda zai ce maka ai mu kyakkyawan niyya ce da mu? To me fa, ba komai ne fa ɗariƙan nan ba, zikiri ne fa da istighfari. To abin tambaya, kafin ɗariƙan ba a zikirin, ba a istighfarin? To dan me na kawo da ɗariƙar? Kana nufin yanzu duk zikirin da aka yi kafin ƙirƙiri ɗariƙa bai yi ba kenan? Kuma wani ƙalubale da muka ƙalubanci da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da shi, Shehu Tijjani mahaifinsa, a gaya mana wace ɗariƙa ya, har yau sun kasa amsawa. Shehu Tijjani babansa ba ɗan ɗariƙa ba ne, bal abin da aka rubuta a Jawahirul Ma'ani, Albakari ya faɗa a Harazumi, kai Harazimi Barada, shi almajirin Shehu Tijjanin ya ce Shehu kuma ya Shehu Tijjani ya ce duk abin da Harazumi ya faɗa kamar shi ya faɗa a yadda. Kuma wata hikimar Allah, bayan ya gama masa shiftar ya rubuta, shi wanda aka yi wa shiftar ya mutu ya bar mai shiftar. Kaga inda ƙarya ya masa sai ya yi me? Sai ya gyara. Amma shi ma haka ya mutu ya bari. To Shehu Harazimi yake cewa baban Shehu Tijjani har ya mutu ya bar shi ne a makarantun addini, amma bayan mutuwarsa sai ya daina karatun addini sai ya koma karatun sufanci. Haka ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. To amma yau wani zai zo ya ce maka ai in ka ce kaza kaza, ai kai ma babanka ɗan ɗariƙa ne. To shi kuma Shehu Tijjani babansa ɗan me? Shi kuma babansa ba ɗan ɗariƙa ba ne. Sai ku ba mu amsa, idan mutum mahaifinsa yana ba daidai ba kuma sai ya bi shi? In yana daidai shine dole ka bi shi. Shi yasa ɗan Annabi Nuhu da ya saba wa babansa, kaga baban ne akan daidai, shi kuma sai ya fanɗare, sai ya zama yayi laifi. Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam, babansa yana kan kuskure, shi kuma yana kan daidai, sai ya fanɗare wa babansa ya saba masa, sai ya daidai. To wannan shine sunna, shi Allah ya nuna mana a aikace yadda za a yi. Idan mahaifinka yana kan ba daidai ba, yi ƙoƙari ka ga ka dawo da shi daidai ta hanyar da Ibrahim ya bi dan ya dawo da mahaifinsa. Idan Allah bai kaddara masa ba, to kai tsaya akan daidai. Ba wani wanda zai zo ya maka gori ya ce ai ka bi tafarkin da ba na babanka ba. A'a, an gane ko? To wannan shine yanzu kawai abin da muke so ku gaya mana, mahaifin Shehu Tijjani wace ɗariƙa ta yayi? To sannan shi da bai ɗariƙa ba, da shi Shehu da ya zo ya ƙirƙiri ɗariƙa, wa ya fi gaskiya? Shine kawai abin da muke so mu ji. Mahaifin ne ya fi gaskiya ko shi shehun ne ya fi gaskiya? Dole dai sai an samu ɗaya. Gaskiya a nan ba za ta rabu biyu ba. To duk amsar da kuka ba kuka samo mana ita ce amsar mu da ku, mu da ba ma yi. Idan ka ce dan me yasa bana ɗariƙa, saboda baban Shehu Tijjani bai ba. Kawai ita ce hujjata ta ƙarshe.
Ba da lada.
Bai ba. Har sai da ya bar duniya ma sannan ɗan nasa ya ƙirƙiri ɗariƙar. Dan ya rasu ya bashi, in ban manta ba yana ɗan shekara 16, ko balaga bai ba. Ya rasu ya bashi. Sai daga baya ne sannan ya shiga ya ƙirƙiri ɗariƙa ko ya shiga wasu ɗariƙoƙi, kuma daga baya shi ma ya zo ya yi tasa. Allah ya sa mu gane. Wa huwa bid'atun muharramatun, ƙari akan adadin da shari'a ta ajiye biɗa ce a ba harramawa. Abinda wannan yake nuna ba, wato hatta abu idan shari'a ta yi masa adadin lambobi ba a wucewa, wucewar biɗa ce, wucewar ko ragewar duk biɗa ne. Yanzu mu ɗauka zikirin da Annabi ya ce 33 uku bayan sallah, da wani zai zo ya canja adadin 33 ya koma 30 30 ko da bibbiyo, ya ɓata, Allah ba zai karɓa ba, da shi da wanda bai ba duk ɗaya. Kamar mutumin da ya ƙara adadin sallah ne. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Idan Allah ya sa adadi ba a ƙarawa ba a rage masa, sai a tsaya daidai, waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Ba wani wanda zai zo ya ce maka to ai dan na ƙara menene, ai zikiri ne.
Wanda ya ƙara sallah raka'a ɗaya akan adadin raka'o'in sallah, ashar ya ƙara? Ai shi ma zikiri ya ƙara. Mutumin da yanzu ya zo ya sallar asuba raka'a uku, ta ukun ai kabbara harama yayi. Kabbara harama ba abu ne mai kyau ba? Karatun Fatiha yayi ba abu ne mai kyau ba? Karatun sura yayi ba abu ne mai kyau ba? Ruku'u, sujada duk ba abu ne mai kyau ba? Salatin annabi duk ba abu ne mai, amma duk sun bata aiki. Dan ka gane ba kowane abu mai kyau ba ne yake zamowa karɓaɓɓe. Abu na iya zama mai kyau, amma tunda Allah bai sa ba, to a bar masa kayansa, subhanahu wata'ala. Da haka kar ka yadda shedan ya zo ya ruɗe ka, to me maulidin nan, ai kwana muke muna karanta sirar annabi, ai kana muke muna kaza. Duk wannan yana kuma hujja ce ta shedan. Kwana muke muna kaza, ai faɗa falaloli ne na annabi. Abin tambaya shine, yanzu ka fi sahabbai sanin falalar annabi, su da ba su karanta wannan ba? Shi annabi ya koyar da wannan, shi bai san falalar kansa ba kenan? Allah ya ce ai masa, kenan Allah bai san hanyar da za a girmama annabinsa ba? To in dai duk wannan babu amsa, kaga ya nuna daga aljihunka ka fito da shi. To yanzu kenan kai zaka koyar da yadda za a bauta wa Allah, ko shi Allah ne zai faɗi yadda za a bauta masa? Kai zaka koyar da yadda za a so annabi, ko shi annabi ne zai koyar da yadda za a so shi? Mu yi wa kanmu adalci fa. In dai addinin musulunci har zaman ban ɗaki ya koya mana, ba haya da za ka yi sai da musulunci ya koya ma kafar da za ka shiga ban ɗaki, kafar da za ka fita. Amma ka kalli gagarumar ibada, ƙauna annabi, amma a ce musulunci bai koyar da ita ba, kawai sai bar koya koyi da kanka. Amma wannan ai bai kama da hankali ba, ai bai kama da hankali ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shehu ya ce wa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin sahih al-Bukhari, fi tarjamati kitabil wudu'i, wajen yin take na kitabul wudu, qala Abu Abdullahi al-Bukhari ya ce wa bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani anna fardal wudu'i marratan marratan, farilla wajen wankewa a alwala, wankewar farko ɗin nan ɗai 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 ɗai. Ma'ana duk inda aka ce ka wanke sau uku, to fa wankewar farkon ita ce farilla, ita ce dole. Da haka ita ake so ka tsaya ka kyautata, domin ko a kanta ka tsaya ya isan maka. An gane ko? To amma wani zaka ga takamar zai wanke sau biyu ko sau uku, sai bai tsaya yayi ta farkon da kyau ba. A ta farkon sai ya wanke rabi, wai saboda adabin sai ya karasa. To da ta farkon da ta biyun duk ba su ba. Dole ne duk inda aka ce ka wanke ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to ka sani na farkon shine compulsory, shine wajibi, shine tilas. Da haka shi ake so ka tsaya ka kyautata, ka yi da kyau. An gane ko? Sai ka ƙara na biyun shi ma ka kyautata, sai ka ƙara na ukun shi ma ka kyautata. Shehu ya ce, Imam al-Bukhari ya ce wa tawadda'a aidan marratayn marratayn, manzo Allah kuma yayi alwala sau bibbiyu sau bibbiyu, wa thalathan thalathan, kuma yayi sau uku sau uku, wa lam yazid ala thalathi, amma bai yi ƙari akan uku uku ba. Da aka ƙari akan uku uku babu shi a addini. Wa kariha ahlul ilmi al-israfa fihi, malamai sun karhanta barnar ruwa fihi a cikin wankewa a yayin alwala. Wa ay yujawiza fi'ilan nabi, kuma sun karhanta mutum ya ƙetare aikin annabi. Annabi a uku ya tsaya, to bai halatta ba ka tsallake uku ka kai na huɗu ko biyar ko makamancin haka. Wa fi mukhtasari Khalilin, ya zo a cikin littafin Mukhtasar Khalil, ya ce wa hal tukrahu rabi'atu aw tumna'u khilafun, an yi saɓani shin wankewa na uku na hudun makaruhi ne ko haramun ne? Akwai saɓani a wajen malaman Malikiya, amma dai haramun ne tunda babu shi a addini. Wa min zalika, Shehu ya ce yana daga cikin bid'o'i a alwala sautu majjil ma'i min al-madmadati, fitar da sauti a yayin zubar da ruwa in an gama kuskuren baki. Akwai wanda idan ya zo zubar da ruwa, in yayi kuskuren baki, sai ma yayi wasa da ruwan, yayi tsattuwa tsi ya zubar. To wannan babu shi a alwala, bid'a ce. Ko kuma wani sai ka ji ya zubar da ruwan pet, ya fitar da sauti wajen fitarwa, to wannan ma bid'a ne. An gane ko? Zaka fitar da ruwan cikin nutsuwa ba tare da kayi wani abu mai kama da wasa ba. Shehu ya ce wa huwa bid'atun makruha, yin hakan bid'a ce a baki. Wa fil madkhali, ya zo a cikin littafin Madkhal na Ibn al-Hajj, ya ce la yusawwitu bi majjil ma'i min al madmadati hina al wudu'i, mutum ba zai fitar da sauti ba a yayin furzar da ruwa daga kuskuren baki a lokacin alwala. Fa innahu bid'atun makruha, Domin yin hakan bid'a ce a baki ba a so. Shehu ya ce wa min zalika, yana daga cikin bid'o'i a wajen alwala, ittiba'ul waswasati, biye wa waswasi, fitmi inanin nafsi, wajen samun nutsuwar rai, bi tazyini shaytani, wanda wannan kawatawa ce ta shaytan. Mutum ya zama a yayin alwala zuciyarsa ta ki tsayawa waje guda, yana ta biye wa waswasi, ya wanke amma sai shaiɗan ya nuna masa ai bai wanku ba, sake wankewa. To biye wa wannan aikin biye wa shaiɗan ne, kuma abin da kake yi din bid'a ne. Kamar yadda na gaya mana a darussan baya, wani zaka ga waswasi yana kai shi har sai yana taɓo ƙasa yana shafa wa gaban jikinsa. Sai ce wa huwa bid'atun muharrama, yin hakan bid'a ce a ba haramtawa ijma'an, bisa ga haduwar malamai. Sai ce liman ya'taqidu anna dhalika dinun qayyimun wa kamalun min fi'lihi bi ra'yihi al-fasid, musamman ga wanda yake jin wannan abin da yake yi daidai ne kuma kamala ce, domin wannan aiki ne ɓatacce da ra'ayin kankin kai. Wa illa, in kwa yana yi ne ba yana jin haka ne daidai ba, to fa huwa bid'atun makaruha, abin da yake bid'a ne abin ki. Mana duk biyun fa laifi ne, kawai sai dai wancan ya dan fi wannan ya dan fi sauƙi sauƙi. An gane ko? Kama taqaddama zalika fi babil ghusli, kama yadda hakan ya gabata a babun wanka. Wa fi sahihi al-Bukhari, ya zo a cikin hadisi cikin sahihi al-Bukhari, an Abbad bin Tamim, daga Abbad dan Tamim, an ammihi, daga baffansa, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ar-rajulu alladhi yukhayyalu ilayhi, mutumin da ake saƙa masa a ransa, annahu yajidu shay'a fi salati, cewa wai wani abu ya same shi yana tsaka da sallah, cikin abubuwan da suke warware alwala. Yau da dama zaka ga mutum yana sallah, amma kullun ya tada sallah sai zuciyarsa ta rinƙa riya masa ai alwalarsa ta kare. Da haka wannan kokwanton har ya aure shi, shine allazi stankahu shakkun, wanda kokwanto ya aure shi, kamar yadda malaman fiqh suke faɗa. To idan haka ta kama mutum, yaya ya kamata ya rinƙa yi? Katse sallah zai rinƙa yi yana zuwa yana canja alwala, ko yaya zai yi? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci. Ƙala, sai Annabi ya ce la yanfatil, kada ya yanke sallarsa, aw yansarib, ko kada ya juya wa alƙibla baya, ma'ana kada ya fita daga sallah, hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai fa in ya ji sautin fitar tusar ko kuma ya ji ɗoyinta. Ma'ana ita alwalar da ya yi yaƙini ce, yanzu kuma kokwanton da yake da shi na cewa alwalar ta karye shakka ce. To a ƙa'ida shine ba a ɓata yaƙini da shakka. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yanzu kamar kai ne kayi alwalarka, an yi sallah magariba, kana zaune a masallaci, sai isha ta zo, sai zuciyarka take riya ma ai kamar alwalarka ta kare, kawai bata kare ba. Ina ba ta an gane. Saboda ai da yaƙini ka ɗaura alwala, ya kamata yaƙini ne ya kori me yaƙini ko ya kori shakka, amma ba shakka ta kori yaƙini ba. Kuma za ka ga sau da dama mutane suna wannan abin yana samun su. Kayi abu ka tabbatar kayi shi dahir, amma kuma sai zuciyarka ta rabu, kayi ko baka yi ba. To kawai ka ɗauka kayi, tunda yin yaƙini ne, da ka ɓatawar shakka ce, shakka ba ta korar yaƙini. Walaysa shakku kal yaqini, al yaqinu la yazulu bi shakk, kamar yadda malamai suke faɗa. Qala ba'd al ulama'i, wasu malamai sun faɗa, al waswasatu bid'atun, shi waswasi bid'a ce, asluha jahalun bis sunna, tushen abin da ke kawo waswasi rashin sanin sunnar Annabi. Da kaga mutum hankalinsa ya fara rabuwa, to ya saki sunna, ya saki dahir. Bahaushe ya ce daga kin gaskiya sai bata, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Daka mutane abin da ke jefa su cikin irin wannan yanayi na waswasi da rashin tabbas shine sake sunnar Annabi, ko dai ta sanadiyar ba su santa ba, ko kuma sanadiyar san zuciya, san zuciya. An gane ko? Shi yasa zaka ga Ahlus sunna su suna bautawa Allah ne bisa ga yaqini, amma duk wanda ba akan sunnar Annabi yake ba, wallahi fagan fagan yake yi, badan badama yake yi, ya fi gasgata ƙarya, shi yasa gaskiya ta yi rauni a zuciyarsa. Amma duk lokacin da ka gasgata gaskiya, to ƙarya ba ta da mashiga a zuciyarka, ko kwanto ba yi da mashiga a wajenka. Amma matuƙar ka yadda da tatsuniyoyi da ƙaryace-ƙaryace, To zaka ga gaskiya ita kuma sai ta maka rauni, sai ta nisa da kai. Da haka Shehu ya ce shi waswasi bid'a ke jawo shi, tushensa shine jahiltar sunna, aw khabalun fil aqli, ko kuma taɓin hankali. Duk mutumin da zaka ga yana waswasi, ɗayan biyun nan ne: in bai da matsalar hankali, to yana da raunin addini ta fuskar riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya jefa shi a cikin me? Shi ya jefa shi a cikin waswasi. Wa qala ba'dul hukama'i, wasu masu hikima da azanci suka ce, inna shaytana ya'ti ibna adama min qibalil ma'asi, shaytan yakan zo wa ɗan adam ne a matakin farko ta hanyar ribatarsa da ya jefa shi cikin ayyukan sabo. Wannan shine tarko na farko na shaiɗan, saboda ayyukan sabo abu ne wanda zuciya take so, take sha'awa. Tsoron Allah ne kawai yake sa ka nisance su. To shaiɗan farkon abin da yake zuwa maka da shi shine irin waɗannan abubuwa na sabo, ya ƙawata maka su, saboda ya san a ɗabi'ance zuciyarka tana son irin waɗannan. Ziga ‘yar kaɗan zai ma sai ingiza ka cikinsu. Fa inimtana'a, idan ka gagare shi ta nan, yayye ya jefa ka a ayyukan zunubai sai ya kasa, to atahu min jihatin nasiha, sai ya zo maka ta ɓangaren nasiha da gargaɗi. Abin da ake nufi da nasiha a nan shine sai ya ƙawata maka wani abin da ba addini ba, sai ka ɗauka addini ne, sai ka je kai ta yi da zumman samun lada, da zummar san Allah, da zummar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa kaka kwana kana ta kiɗa, ba zai nuna maka illar kiɗan ba, a zai nuna maka ai ƙaunar Allah ce, ai ƙaunar manzon Allah ce. Yanzu da za a nuna maka tsoho sa'anka a gidan garaya ko a filin dambe, sai ka ce laifi yake, amma abin da yake yi 100% na rashin nutsuwa da rashin kamun kai, shi kai aka buga wa bandiri kake yi. Kuma shaidan dan ya ruɗe ka, ya nuna maka shi bandiri ganga ce amma ta addini, sai maka ita da faɗi, amma kotso da kalangu sai ya tsuke maka su. Amma sautin duk ɗaya ne. Duk mai hankali da wayo, in an kaɗa bandiri aka kaɗa kotso, zai ce da abu ɗaya ne, mizmaru shaitan ne. To amma ya aka yi aka ruɗe ka da wancan? Saboda kai baka da wayo kawai, saboda wancan yayi faka-faka, yayi fale-fale, shikenan sai ka ga ai shi mai kyau ne shi wancan. Yanzu yau da wani zai zo cikin masallaci da kalangu yana bugawa, sai mu kyamace shi ko? Amma mai buga mandiri sai mu rinka ganin kamar shi wannan ba matsala. Ƙawata yau shi ɗan ce wallahi, da kalangu da kotso da dukkan da bandiri da dukkan kayan kiɗa, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, duk ɗaya ne. Da wanda aka kawa bugawa kotso yayi alkafura, da wanda aka bugawa kotso a bandiri yayi alkafura ko ya tsalle ya ce ya haraka, da fa haraka da rawa duk ɗaya ne fa. Me bambanci? Suna ne kawai shedan yayi decoration, ya ce wannan sunansa haraka, wancan sunansa rawa. Wallahi duk ƙarya ne, duk sunan duk abu ɗaya ne. Shi yasa idan baka da wayewar addini ne abubuwan biyu suke maka gizo, amma mai addini duk ɗaya ke kallon su, duk ɗaya ke kallon su. Yanzu ni dattijan da za a buga wa bandiri ya daka tsalle, da dattijan da za a buga wa kotso ya daka tsalle, ni da a wajena mashirmata ne, ba wani bambanci wallahi. Balma wancan ya fi shirme, dan shi mai kalangu ba zai shigo masallaci a buga masa ba. Kaga shi ko ba komai zuciyarsa da ragowar kimanta masallaci, amma fa shi mai bandiri a masallaci yake bugawa. Kamar ɓarawon masallaci ne da ɓarawon waje, duk ɓarayi ne, amma wannan ya fi rashin mutunci ma, shi a ɗakin Allah yake sata. To kaga inda mutane lissafinsu yana tafiya daidai, da ya kamata su fi ganin aibin wannan ne sama da me? Sama da wancan. To amma me yasa wannan ba a ganin aibinsa? Shedan ne yayi wa abin kwaba, yayi masa kwalliya, yayi masa dabaru, yayi masa abubuwa da yawa da yawa. An gane ko? Na taɓa ganin wani shehi yana faɗa a garin nan, ya ce wai ko tun ranar yaƙin Badar, wai tun da aka yi yaƙin Badar, bari ku ji wannan tatsuniya, wai ranar da aka yi yaƙin Badar, wai tun daga ranar aka naɗa wasi da Abdulkadiri wai rawanin ƙudubaniya, ya zama ƙudubul aƙadabi, wanda in suka ce ƙudubi suna nufin fa wai mai gudanar da duniya, haka suke nufi. To wai tun ranar da aka yi yaƙin Badar Annabi ya yi nasara, Sai Allah ya sa aka naɗa wa Sidi Abdulkadiri rawanin ƙudubaniya. Wai kuma tun daga ranar Allah ya sa mala'iku a sama wai suke buga bandiri, suna buga tamburan ƙudubaniya. Yanzu ka ce ƙarya ne, to cibi ya zama ƙari, amma dai wallahi ƙarya ce. Wannan shi ne maganar gaskiya, ƙarya ce ta manya. Allah ya ji kan Ƙala Rawi. Ƙala Rawi ya ce waɗanda suke kaɗa mandiri sun zo ne a zamanin Disco J. Mun san Disco J ko? Wata ƙungiyar waƙa da aka yi ta fitsararru 'yan DJ. Ya ce to suna so ne su yi rawa su more. Idan suka je Disco J a ce 'yan iska ne sun je bariki. Ya ce to da haka shine suka dawo suke kaɗa wannan. Ya ce amma da wannan da Disco J me bambanci? Wallahi duk ɗaya ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya kafin ranar da wallahi ba za ta faɗi ba. In ka bari har mala'ikan mutuwa ya maka sallama, gaskiyar ta ƙare fa. Yau ba maganar gaskiya, ko ka ji ko baka ji ba ruwanka, kawai tafiya ce. Amma wannan magana bata dace da hankali ba, ballantana da natsuwa, ballantana da ilimi. Ka ce mala'iku wai suna sama suna buga kiɗa. Yanzu ba mala'iku ba, ko sarkin Kano kace yana buga bandiri, ka girmama shi? Gwamnan Kano kace yana kiɗa, ka girmama shi? Amma mala'ikun Allah da Allah yake ta wasa su, yana ta koɗa su, ibadun mukramun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yabturun. Duk wannan kirari Allah yake wa mala'iku, ba sa saba mana, tsarkakakkun bayi, kiramin barara, manya nagari nagartattu. Yanzu akwai wani wanda za a samu a duniya da ya kai mala'iku nagarta? To manyan duniya ma ba za ka ce suna kiɗa ba, amma mala'ikun Allah ka ce suna sama kuma suna kiɗa. Ubangiji ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Ba mu halicci sama da ƙasa don mu wasa ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama don mu wasa ba. To yanzu wannan wasa ne ko gaske ne? Ubangiji ya ce law aradna an nattakhiza lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Inda za mu yi wasa sai mu yi irin namu, amma ba irin naku ba. To wannan yana daga cikin wasa da Allah, wasa da addini. Sai mutane suka fi gaskata irin waɗannan tatsuniyoyin, da haka sai su ƙaryata gaskiya, su yi adawa da gaskiya, saboda zukatansu sun cika da ƙarya. Da gaskiyar ce ta shiga to ba za ta karɓi ƙaryar ba, amma tun da ƙaryar ce ta fara shiga to da wahala kuma gaskiyar ta samu gindin zama. Allah ya ganar da mu. To da haka da ya ce hakika shedan yakan zo wa mutum ne ta ɓangaren sabo, idan ya gagare shi ta nan sai ya zo masa ta ɓangaren nasiha, liyastadrijahu, dan ya masa talala mai kamar sake shigo shigo ba zurfi. Fala yazalu bihi, shedan ba zai gushe ba ga mutum hatta yulqiyahu fi bid'a. Shehu ya ce har sai ya jefa shi a bid'a. Idan ya hana, ya kasa ya sa ka sha giya, ya kasa ya sa ka kai zina, ya kasa ya sa ka kai kaza na manyan laifuffuka, to sai ya zo maka ta bid'a. Ita ce tarko na biyu. Wa yake faɗa wannan? Shehu. Ana cewa shehu baƙadire ne ko? Amma kaga yadda shehu yake yaƙan biɗa, yake tona mata asiri. Madalla da ƙadiriya irin ta shehu, wacce za ta yaƙi biɗa ta kafa me? Sunna. Amma duk ƙadiriyar da za ta yaƙi sunna ta kafa biɗa, tir Allah wadaranta can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta. Da haka shehu ya ce fa inimta na alaihi, in shedan ya ga ka gagare shi ta ɓangaren biɗa, yayi yayi ya jefa ka ya kasa, amarahu bit taharruji, sai umarce ka da tsanani na addini, wat tashdidi, da tsanani cikin dukkanin wani abin da ba a tsananta maka ba, li yuharrima halalan, dan ya kai ka zuwa ga haramta halal, aw yuhilla haraman, ko ya ka halatta ka haramta halal. To fa inimtana alaihi, nan ma idan bai samu mashiga ba gare ka, ka gagare shi, atahu min qibali alwudu'i, to nan ne sai ya dawo maka ta alwalarka. A hankali a hankali matakan da shedan yake bi ya rubuta mutum. Ibn al-Jawzi yayi littafi Talbis Iblis, hanyoyin da shedan yake bi ya rikita mutum. Zai zo maka ta sabo, in ya kasa sai ya zo maka ta biɗa, in ya kasa ta bid'ar sai ya zo maka ta sakaci da ayyukan alheri. Na farko farillai, ba sallar zai hana ka ba, amma sai ka daina yin ta yadda ya kamata, ka rinƙa mata rukon sakai na kashi. To da haka dai da haka dai.
Shehu ya ce fa yushakkikuhu fi wudu'ihi, har ya zo ya rinka sa maka shakka a alwalarka, wa salatihi da sallarka, wa siyamihi da azuminka, hatta ya aqida bi hawahu amran yadillu bihi anis sabili wa yada'u ilma, har ya kai ga ɗora ka akan abin da tantagaryar son zuciya ne, wanda da shi zaka ɓace gaburan tafarki madaidaici, kuma ka koma kana yin abu da ka babu ilimi. Duk waɗannan abubuwa da muke faɗa wanda zaka ga da yawa 'yan bida'a suna yi, wallahi ko ba ilimi lafiyayyen hankali ya isa ya nuna wannan abun ba daidai ba ne ba. Lafiyayyen ilimi, lafiyayyen hankali, ba wai maganar ilimi ba. Lafiyayyen hankali in dai za ka yi amfani da shi ya isa ya nuna maka abu kaza abu kaza da ake yin nan ba gaskiya ba ne ba. Wata tatsuniyar in aka shirgo ta aka shirya ta sai ka rasa ya za a yi hankali ya ɗau wannan tatsuniyar. Amma wani sai ka ga hakuka yake mata, abin ka tausaya masa, abin ka tausaya masa. Yanzu ɗazu-ɗazun nan nake karanta wata tatsuniya a wani littafi sunansa Da'awatul Gausi Ilallahi. Da'awatul Gausi Ilallahi. An yi littafin ne baiti ne 178. Amirul Jaishi shi ya yi shi. A ciki yana faɗar tarihin Sidi Abdulkadiri, ya ce cikin watan azumi aka haife shi, kuma a watan azumin ya fara azumi. To kaga kuma kun yi dariya. Bahaushe ya ce abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Yanzu kaga in kai ne jaririnka ya ƙi karɓar nono, me za a yi masa? Asibiti, bai da lafiya. To amma su ba su gano ƙila in ƙin karɓar nono ya yi rashin lafiya ne a kai shi asibiti ba, sai suka ce azumi yake yi. To wai shi a musulunci azumin nan bai da ƙa'ida ne? Ga ko manzon Allah fa sai da ya shekara 40 ma aka yi masa wahayi, sai da yana ɗan shekara 50 da wani abu ma aka wajabta masa azumin fa. Zaman maka shekara 13, manzon Allah yana ɗan shekara 53 fa ba azumi. Sai da aka je Madina, a Madina ma sai a shekara ta biyu manzon Allah yana ɗan shekara 55 sannan aka wajabta azumi. To yanzu ina hankalinka zaka yi dawai Sidi Abdulkadir yana jariri a watan da aka haife shi a Ramadana kuma a watan ya fara azumi. A wata tatsuniyar aka ce yana daga cikin karamar Sidi Abdulkadiri, duk masallacin Juma'ar da ya wuce, duk mutanen da suke masallacin Juma'a an karɓa addu'arsu, an biya bukatunsu. Abin tambaya, ba munafiki a cikinsu? Abin tambaya, ba wanda bai cika sharaɗin karɓar addu'a ba a cikinsu? To manzo Allah fa da ya ce Allah yana karɓa addu'a sai da ya sa sharaɗi ya ce banda kaza banda kaza banda kaza. To amma shi ka shi Shehu Abdulkadir da ya wuce ta masallacin Juma'a an karɓa addu'a kowa. Ko annabi in zai ce za a amsa addu'a sai ya ce malam ya da bi ithmin aw qati'ati rahimin, in dai addu'ar ba ta sako bace ko ta raba zumunci Allah zai karɓa. Banda kaza banda kaza, sai mai kaza sai mai kaza. Annabi ya gaya mana mai cin haram ba a karɓa addu'arsa. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أكبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب. To a masallaci babu wannan? Amma da Sidi Abdulkadir ya wuce ko kana cin haram ta masallacin ku an karɓa. To ina ilimi a wannan? Lafiyayyen hankali ma ba zai karɓi wannan maballanta na ilimi. Shi yasa baka da mamaki idan kaga waɗanda aka gina su akan haka da natsuwar mutum da kamalarsa da gemu, amma an buga masa kan ganga yayi rimi yayi sama. Ba mamaki wallahi. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa su gane. Fa idza qadira minhu ala shay, shay'u ya ce idan ya samu iko akan mutum bisa ga wani wa'annan abubuwa, min zalika na daga haka, khalla bainahu wa bainal ibadati wa zuhudi wa qiyamil layli. To sai baka kaje kai ta ibada, kai ta zuhudin ka, kai ta qiyamul layli, domin ya sanye maka illa, ya sace ma taya. Idan shedan ya bata maka alwala, to bai damu ba sai baka kai ta sallar dare, saboda ya san hajijiya kake, aikin banza kake, ba alwala ina sallah. To haka yake wa mutane dabara. Da haka mu lura da kyau, kar mu raina abubuwa ƙanana na addini, domin da su ne manyan suke ginuwa. Idan shedan ya kasa hana ka sallah, sai ya zo ya bata maka alwala. To da ya bata maka alwala bai damu da kai ta sallah ba, ita sallah, saboda ya san aikin banza kake yi. Dan in ba alwala ai ba me ba sallah. To shine Shehu ya ce idan shedan ya zo maka ta wannan hanya, ya sa maka waswasi a alwalarka, ya bata maka tsarkinka, to daga nan bai damu ba kai ta qiyamul laili, kullun kai ta sallar dare, dan ya san ba karbuwa take ba.
Domin in an je lahira, lissafin da Allah zai fara maka kan a zo sallah sai ya faro ma daga tsarki. Da tsarki ya rushe, ba magana a bincika sallah, daman babu ita. Sai ta nuna maka wani abu, ai zuhudu ne, kai ta zuhudu, nan ko ba a karɓar sallarka. Wa sadaka, yasa kai ta sadaka, amma sallarka ba ta karɓuwa. Wa kulli a'malil birri, da dukkan sauran ayyuka na nagarta sai ya bakka da su. Wa yukhaffifu dhalika alaihi, har ma ya sa baka jin wahalar su, baka jin wahalar su. Yanzu akwai abin da dan bid'a zai yi, kai dan sunna ba za ka iya ba, amma aikin banza ne, shedan ya riga ya bata masa aiki, domin ya dora shi akan keken bera. Yanzu kai wannan tsalle-tsallen da wannan hajijiya ka iya? Ba za ka iya ba. To amma shi tunda an nuna masa ibada ce, sai a bar shi ya tai, amma bata masa lokaci ake yi, in dai da sunan addini ne. Amma da sunan training ne da motsa jiki, wannan babu laifi, gym ne.
Ba da lada.
Shehu ya ce wa rubbama kaya da shaitanu min almarada, kai wani lokaci ma shaidan sai ya kulla masa tuggu da ƙananan bijirarrun aljanu. Fa yaqulu lahu iblisu, sai shaidan ya ce da ƙaramin aljani wanda bai kai shi ba, shaidani, sai ya ce da'ahu, ƙyale shi. Yanzu misali, idan ya san ya ɓata maka alwala, to ai da daddare in ka kwanta bacci, me yake sa baccin ka ya nauyi ka kasa sallar dare? Ba shaidanu ba ne suke zuwa su kwantar da kai, su danne ka, su ta rarrashin ka, su rinka jijjiga ka kamar yadda mace take jijjiga jariri, su hana ka tashi? Gashi kana ji amma ba za ka iya tashi ba. To idan ya san ya bata ma alwala, zai iya cewa da wannan shaidanin da yake jijjiga ka, ƙyale shi ya tashi, rabu da banza, mun gama da shi, mun sace mata taya. Dukkan inji in taya ta sace, ina za a? Ba inda za a je. Wani lokaci shehu ya ce shaidan sai ya maka irin wannan tugun, ya haɗa baki da ƙananan shaidanu ma ya ce su ƙyale ka, kar su hana ka. Sai ce la tasuddahu amma yuridu, kar ka hana shi abin da yake so yayi, fa inna ma bi amri ya amalu, abin da zai yi ni nake bashi umarni, ni nake juya shi, ni nake juya shi. Wa min zalika, yana daga cikin bid'a, in ji shehu, a babin alwala, almubalaghatu fi mashil udhnaini, kaiwa makura wajen shafar kunnuwa. Akwai mutumin da in yana shafar kunnuwa sai ka tausaya kunnuwansa kamar zai tsinke su. To wannan bid'a yake yi. Shehu ya ce wa huwa bid'atun makaruha, yin hakan bid'a ce a baki, li'annal masha, domin ita kalmar shafa ma asali mabniyun ala takfifi, an gina ta ne akan sassautawa. Da kaji an ce an shafa, ya nuna cewa ba a yi me, ai akwai bambanci tsakanin matsawa da bugawa da shafawa. To wanne ne mai saukin? Shafawa. Shi yasa kala rawi ce wai ana cewa wai shafawa ake, shi bandiri ba buga ake ba, shafawa ake. Ce ƙarya ne, in shafawa ake kaji buga ake yadda ake buga kotso. Shehu ya ce wa fi Umdatil Muridi Sadiqi, ya zo a cikin littafin Umdatul Muridi Sadiqi na Ahmad Zarruq, ya ce wa qad nassa Ibn Habibin, haƙiƙa Ibn Habib cikin malaman Malikiya ya nassanta ala karahatil mubalaghati fi mashil udhnaini, kan cewa kaiwa makura wajen shafar kunnuwa a alwala makaruhi ne. Wa fi Umdatul Muridi Sadiqi, har ila yau a cikin littafin Umdatul Muridi Sadiq na Ahmad Zarruq aidan har ila yau. Wa ba'dun nasi, shehu ya ce wasu daga cikin mutane, yudalliku fihima hatta ya kada addamu ya khruju minhuma, zaka ga wani yana ta murza kunnuwansa, yana ta cuɗa su har sai jini ya rage ƙirz ya fito. Kaga kunnuwan sun yi jazir kamar za su fitar da jini. Shehu ya ce wa amma ghaslur rijlaini, amma wanke kafafuwa guda biyu a yayin wanka ko alwala, faqalla an yaslima mutadayyinun min alwaswasati fihima, kaɗan ne daga cikin masu kula da kafa ta fi ko ina ɗebo datti. To shi yasa wasu sakamakon dattin da kafarsu take yi yasa sau da dama wasu wasi ya fi kama su a wajen wanke kafa. Ya fi jin cewa kai anya kafan nan kwatawan musulun ba ne. Ba zamanin goge kafa ba ne, zamani ne na kaushi da faso. An gane ko? Shine shehu zai faɗa a nan gaba. Ya ce wa ma fihi ma minat takamishu, saboda abin da kafa take da shi na lunguna da naɗe-naɗe. Yanzu idan ka kalli agara, ka kalli kusurwa lungunan ɗan yatsu, to wannan naɗe-naɗen da lungunan da saƙunan da matattaru na fata, Washuquq, da kuma yayyagewar da kafa take yi na faso. Sai ce wala siyama ma'al wa'idil warid fi zalika, musamman ma abin da ke daɗa sa mutane su shiga wasu wasi akan wanke kafa, saboda hadisin da ya nuni akan azaba ta tabbata ga wanda ya sakaci wajen wanke kafa. Cikin gaban alwala kafa ce kadai annabi ya ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta wuta ta tabbata ga wanda baya tsayawa ya wanke ta da kyau. To wanda ya san wannan hadisin kuma yake da wancan matsalolin a kafarsa, to in ba a yi wasa ba shedan ya fi ruɗarsa ta nan, sai ya sa masa wasi game da kafarsa. Ya wanke, shedan ya rinka nuna masa bata wanku ba, ko sai ya wanke ya je ya tada alwala, kawai sai ya tuno masa da wani faso ya ce anya ruwa ya shiga nan kuwa, dai ya katse ma sallah ka dawo. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Shehu ya ce intaha kalamuhu, maganganunsa a nan sun tike, yana nufin maganganun Ahmad Zarruq cikin Umdatul Murid Sadiqi. Shehu ya ce wa bintihaihi, da tikewar zancensa ne, intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi babil wudu'i min al bida'i shaytaniyya, abin da mutane suka kirkira a babin alwala na bid'o'in shaydan, su ma a nan suka tike, ala sabili tanbihil uqala la ala sabilil ihsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.